Malam, in Allah ya sa ka a jarabawa guda tara, to shine ka gama yawo. To in ka duba ka ga jarabawa nan guda tara, ko da kana da ɗaya ko biyu ko uku a ciki, ka gode wa Allah, balle ka wayi gari taran nan baka da ko ɗaya. Na farko rai, ai makabarta tana nan a ciki, ko ba a ciki take ba? To kai kana da ranka, wannan ran ba arziki ba ne? Arziki ne babba ko? Na farko ido, ba makafi, to makafin nan suna ma roƙon idan kawai abin da za su ci suke nema, sun ma dai haƙura da idan nan kawai, suna nan suna rayuwarsu a makafi, ba ma sa roƙon Allah ba su ido. Wani ya digiri a haka, ya masa haka, ya aure a haka, ya haihu, yana dariyarsa, yana komai, ya ma haƙura da idan. To kai kana da shi. Na uku yatsu, wani kuturu ne kuma ya ma yadda sunansa Alhaji Kuturu, ba ma ya neman yatsun, a haka yake haihuwa, a haka yake aure, a haka yake harkokinsa, ba ruwansa, ba abin da ya shafi bawan Allah, ya haƙura da wannan ƙaddarar. To kai Allah bai ɗora maka wannan ba. Wani bebe ne ko kurma, baya ne, baya ji kun baya magana. Akwai kurma shine wanda yana ji sama sama, akwai bebe wanda ba ma ya jin, sai dai ka nuna masa da ɗan yatsa. Wanda daga ciki ma ga malamin kurame, kun ga har tambayoyi suke aikowa, saboda wannan yana fassara musu ne da wani yare, wani ilimi ne, special education ake fassara musu da shi, suna gane yanzu karatun nan da muke, suna ganewa. Suna nan a sama an sa musu projector, suna saurare, kuma waɗanda suke ko ina a duniya suna ganin wannan fassara tasa, kuma ya iya ta Hausa, ya iya ta Turanci, ya iya ta Larabci. Wannan yasa jami'ar Gombe ta ɗauke shi ya dinga koyar da wannan ilimin a cikin jami'a. Malami ne na jami'a nan da kuke ganin sa. Kuma abin nan da yake yi yana isar da saƙon kurame sun zo musulunta da wannan haka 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 hakan yake musulunta da wanda mun ana haka hakan na ba ma ganewa. Mun tsaya a na nawa? A na huɗu. To wani kuma ba shi da kafa, ba shi da kafa kuma haka yake rayuwa, ya ma haƙura da kafar har ya sai keken guragu ko babur ɗin guragu, ko ya je motarsa an masa construction ta zama motar guragu. To kai da kafarka, amma ka ce ba a yi ma komai ba. Sannan wani yana kurkuku, kaddararsa ta faɗa masa, an yanke masa hukuncin kisa, yana CC condemn, jira yake kawai a sa hannu a rataye shi. Wani an masa ɗaurin rai da rai, ma'ana sai gawarsa ce za ta fito da kurkuku. Wani an yanka masa shekaru, wani ma alƙalin ya mutu, fayil ɗin ya ɓata, bai ma san zaman shekara nawa yake yi ba. To baka cikin wannan kaddarar kuma ka ce Allah bai ma komai ba. Sannan wani kuma yana asibiti, yana asibiti bai da lafiya, sannan ba shi da kuɗin da zai sai maganin, kuma cutar ma wani ba mai warkewa ba ce, wata kuma mai buƙatar miliyoyin kuɗi ce, ba zai iya ba. Kana cin wannan, amma ka ce ba ma komai ba. Sannan wani kuma yana gidan mahaukata, ya haukace, ba hankali. Wani malami ne ya ce bari ya kai ziyara gidan mahaukata don ya ɗau darasi. A Sudan aka yi haka. Da ya je gidan mahaukata sai ya ga wani yana cewa, saboda tsaba hauka, yana cewa shi ne Allah, shi ne Allah. Ga wani mahaukacin yana cewa ƙarya kake, kai ba Allah ba. Yana cewa shi annabi ne, shi annabi ne. Ɗaya mahaukaci yana ƙarya kake, kai ba annabi ba ne. Suna ta yin haka sai malami ce, a to wannan mai cewa shi annabi ne mun tabbatar mahaukaci ne, amma wannan da ke cewa ƙarya yake ba annabi ba ne, ai shi sai a sake shi, ya samu hankali. Sai masu tsaron mahaukatan nan suka yi dariya suka ce tambaye shi kaji. Yace kai da kace wannan ba annabi ba ne? Yace eh, domin ban aiko shi ba. Aka ce tab, ashe ga babban mahaukacin nan, ga babban mahaukacin nan. To yanzu sannan na tara, ko mun zo tara? Na tara, baka cikin gidan gajiyayyu. Abin da ake kira gidan gajiyayyu shine rayuwa ta yanke maka, amma haƙura da kai, an kai ka gidan gajiyayyu, an aje ka, baka da cin yau ko na gobe ko rayuwa, gwamnati ce take dan gutsuran ma abinci kake ci. To akara makalla, mutumin da Allah ya fidda shi daga waɗannan abubuwa kuma sai ce ba a yi masa komai ba. Na ce ba a yi ma komai ba, kaga baka san Allah ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka kalli na ƙasa da kai, ka kalli na sama da kai a harkar addini, sai ka ƙara ƙwazo. Kakka kalli na sama da kai a harkar duniya, ka kalli na ƙasa da kai sai kai godiya. Duk abin da kake da shi wani ba shi da irinsa.